Kwanaki 7 da hukumar zakka da waƙafi ta jihar Kebbi ta tafi, tuni dai hukumar ta ci gaba da aikin gudanar da bada magani a asibitin Zaura da ke ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi a jihar Kebbi a arewa maso yammacin Najeriya. Da yake wa manema labaran ƙarin haske, muƙaddashin shugaban hukumar Malam Muktar Abdullahi Walin Gwandu ya ce sun ci gaba da bada magani lura da kuma buƙatar da ke akwai ga marasa lafiyar, kasantuwarsu talakawa masu ƙaramin ƙarfi.
Kamar yadda muka sani, wancan lokaci an fito an gayyaci mutane, wato waɗanda ke da buƙatar magunguna kamar da yadda aka saba kuma aka yi shekaru ana yi. To kuma sun zo aka ba su magunguna suka koma. Kuma aikin ga akan yi shi kwana 2 galibi, Asabar da Lahadi. To amma wancan lokacin saboda wasu lalurori da suka sa ba a samu kammalawa, aka sake kiran mutane ranar Talata domin a ba su, wato a ga an walwale abin da ba a samu zartaswa ba a lokacin farko. To gashi wannan lokacin ya yi yau Asabar mun shigo, mun shiga ma ga mutane nan sun zo an ba su magani, kuma gobe ma za a kira su a ba su magani. Kuma wannan na nuna karɓuwa da wannan wato al'amari na taimaka ma marasa lafiya ya samu a wannan jiha ɗin, wanda yake kuma muhimmin abu ne, saboda dama gaskiya tsaron lafiyar mutane kamar yadda hukuma ta sani, aikin ta ne. Wanda ya shigo ya wani abu ciki sai dai babin wata gudunmuwa ta neman lada, amma dai babban aiki ne na hukuma ta kula da lafiyar mutanenta, kuma ta kula gwargwadon hali, kuma shine aka zo aka yi. Kuma muna ƙara roƙon ita kanta hukuma ta ci gaba da ƙara tashi wajen tabbatar da cewa wanga aiki bai samu cikas ba, saboda mutane su samu waraka daga ababen da ke damun su na rashin lafiyoyi daban-daban, kamar wanda aka sani matsalar da ta shafi taɓin hankali, matsalar da ta shafi farfaɗiya da makamantansu da mayoyin fitsari. To waɗannan abubuwa ne da akwai su cikin jama'a, kuma akwai buƙata a taimaka musu. Kuma so da yawa mutane ne masu raunin hali waɗanga abubuwa ke samu. In ba samu irin wanga gagarumin tallafi daga hukuma ba, kaga da'iman wa abadan cewa suna nan cikin wannan hali, kila har su yi rayuwarsu baki ɗaya cikin wannan wahala. Amma yanzu gashi an samu fatahi gare su, ana taimaka musu, kuma suna jin daɗi, suna warkewa. Don haka wannan aiki ne da wato yake mai kyau, wanda muka fata roƙon Allah shi saka da alkhairi, shi kuma ƙarfafa hukuma wajen yin irin waɗanga ayyuka.
Haka ma sakataren hukumar Malam Faruku Aliyu Nasarawa ya ce ƙananan hukumomin da suka samu isa asibitin sun haɗa da Kalgo, Dandi, Argungu, Augie da kuma Birnin Kebbi. Sakataren ya kuma ƙara da cewa.
Na daga cikin babban matsala kuma wadda an mai matuƙar barazana ga marashi, talaka, mabukaci, ya zan Allah ya jarrabe shi da rashin lafiyan da ba zai iya sayan maganin da zai sha domin neman warakar wannan ciwo ba. Saboda haka daga cikin ayyukan da wannan hukumar ta zakka take yi, sai aka ga ai ya kamata a yi ƙoƙari a riƙa taimaka ma waɗanda an marasa lafiya da ba su da abin da za su iya sayan magani. An soma da irin wannan wanda yake za a yi mai wani aiki babu kuɗin da za a yi mai aiki, to da ya je wannan hukuma ɗin, abin da gwamnati ta tanada na irin wannan taimakon ko abin da aka tara na sadakokin mutane, ana amfani da wannan wurin taimaka mai a yi mai wannan aiki, ko a biya mai wani sashe na aikin, ko kuma a sai mai maganin da bai iya saye. Har aka kai ga fara tunanin waɗanda suke da matsala ta taɓuwa ko farfaɗiya, kuma ga rashi, ga shi kuma magungunan da suke amfani da shi magunguna ne waɗanda suke da tsada. Ko wanda yake da hali, in Allah ya jarrabai da irin wannan rashin lafiya ɗin, to za a sha wahala wurin kuɗaɗen da aka kashewa wurin sai mai magani, ballantana wanda yake marashi ɗin. Daga somawa da zuwa da marasa lafiyan a taimaka musu, a ɗauki nauyin wasu a kai su Kware, a hukumar zakka ta ɗauki nauyin Biyan kuɗaɗen da ake biya musu a yi treating ɗinsu har zuwa su samu waraka, sannan a sallamo su, har Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kaddari aka buɗe wannan ɓangare ɗin a wannan asibitin, wato Hajiya Turai 'Yar Aduwa da ke nan garin Zauro. Ya zan wannan hukumar ta zakka tana wato kulawa da lokaci-lokaci akan zo a kira masu irin wannan rashin lafiyar na farfadiya, na taɓuwa, na matsalolin tunani, na harkar matsalolin fitsarin kwance da sauran dai curutocin da suka danganci irin waɗannan ɓangarori ɗin.
Bugu da ƙari, shugaban likitocin da ke kula da marasa lafiya, Consultant Abdullahi Ibrahim, ya ce sun tanadi ƙwararrun likitoci domin kula tare da ba da magani ga marasa lafiyar.
The exercise is going well. The patient population is quite good, and we have enough doctors attending to them. Every drug is important to the patients, and the good thing is that with the support of the state government in the procurement of drugs, we are able to give them the best of drugs. Even drugs that ordinarily in many hospitals you cannot prescribe for patients, but because the government is buying them, we try to get them the best that is better for their illness.
Dr. Faruk Sadiq Tilli da kuma Alhaji Hamza Ahmed mambobi ne a hukumar ta zakka, sun kuma yi jawabi kamar haka.
Cikin iyawar Ubangiji da ƙaddarawarsa da hikimarsa, ya koma ara mana lokaci mun kuma zagayowa wannan wuri na wannan asibiti da ke garin Zauro domin gudanar da aiki wayanda ake gabatarwa ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, wanda yake tallafawa a ƙarƙashin hukumar zakka wanda ake gabatarwa na marasa lafiya kamar da aka sani, masu lalura, wato 'yan uwan masu lalura, abin da ya shafi harkar taɓe hankali da kuma matsalar fitsari da kuma matsala ta wato ciwon farfaɗiya. Babu shakka wannan ƙoƙari ne da gwamnatin jihar Kebbi take gabatarwa. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara jagoranci, ya ƙara rufe asiri. Babu shakka a yau muna tare da kusan local government kusan guda huɗu zuwa biyar. Akwai Birnin Kebbi Local Government, akwai Dandi, akwai Arewa, sannan kuma akwai Augie, sannan akwai Kalgo Local Government. Kaga muna da local government kusan guda biyar kenan. To babu shakka suna daga cikin local government ɗin da samu sun zo a yau domin satukan da suka gudana ko kuma suka wuce an taɓa yi na fara yi, to amma sai ga harkar sallah ta zo. To alhamdulillah, wannan yana daga ci gaban da aka samu. Mutane sun ba da haɗin kai, ciyamomi da ke local government na hukumar zakka da ke kawo marasa lafiya, alhamdulillah an samu ci gaba ƙwarai, sun karɓa kira domin an kawo wannan magani, kuma waɗanda ba su karɓa ba na waɗanda local government su ne suka zo yau.
Wannan aikin aiki ne da ya kwana last week, aka kace shi saboda satin da za a kawo kuma satin sallah ya shigo, Asabar, Lahadin sallah, Lahadin da sallah, Asabar daren sallah. To wannan aikin ci gaba ne. Ya faɗa waɗanda ba su samu zuwa wannan lokacin ba sun hito sun zo kuma an ba su. Yanzu gobe za a ci gaba da.
Sunana Mudi Abdullahi. Daga Kwararo.
A cikin To, yanzu ga shi ka taho nan inda ake ba da magani, asibitin Turai Yar'adua da ke garin Zauro.
Augie Local Government.
Ya ka ga yanayi na ba da magani a yau?
Eh, magani lahiya lau, daidai, kowa ana nan ana ba da magunguna bisa bakin aiki ƙwarai da gaske.
To yanzu ka anshi maganinka?
Eh.
Mu ga maganin da ka ansa. Nuna ma masu kallo misali.
A zan ga takardun nan na maganin na ya kamata a basu a ba Bashir.
Shine wanga ko?
Eh, shine ne amsa. A sha ƙwaya guda da sahe, guda da maraice. Wannan ƙwaya guda sha guda ake mata.
Na'am. To yanzu wannan magani da aka baka, idan da za ka sai shi misali a asibiti ko kuma a wani wurin sai da magani, kana ganin za ka kashe naira nawa?
Eh, to ba ni samun na sai so don muna zuwa muna tambaya asibiti asibiti ko kemis kemis, ba mu samu ne na sai suwa. Sai lokacin yayi a bamu.
To yanzu wannan magani da aka baka, naira nawa ka basuwa aka baka shi?
Yanzu ban ba da ko 100 ba an ka bani.
Kyauta ne kenan.
Kyauta an ka bani.
To gwamnati da ta ɗauki nauyin ba da wannan magani kyauta, akwai godiya da za ka yi mata misali?
Awo, akwai godiya ƙwarai da gaske. Don saboda dai na samu lahiya ƙwarai da gaske. Har in je daji in yi aiki in dawo. Da yannai na ko uwaye na hankalin suna tashi game da rashin lahiyar nan. Amma yanzu bakin ba da magungunan yanzu ana bari in je yi aiki lahiya lau in dawo.
Sunana Sharif Sani, kuma daga ƙaramar hukumar mulki ta Argungu.
Gashi ka shigo wannan asibiti da ake ba da magani. To ya kake ganin yanayin ba da maganin da ake yi a yau?
A gaskiya yanayin ba da maganin da aka yi ga yau gaskiya ya ƙayatar sosai. Don sabili da akasarin mutane waɗanda aka kawo sabbi waɗanda ba su da lahiya. Wasu ma ba su cikin hayyacinsu. Amma da sun koma sun kai return back sun ka dawo kuma an san magani. Wasu ma su kawo kansu. Akan sun ji daɗin wannan abu. Ko ba gaskiya ba. To gaskiya godiya da muka so mu yi ma gwamnati gaskiya har da ma addu'a muna so mu yi ma gwamnati. Muna fatan Ubangiji Allah ya saka ma gwamnati da alheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ummu Kalsum Umar Faruk, Birnin Kebbi.
To gashi ke taho wannan
Na zo nan wurin ansan magani. Da ina cikin matsanancin rashin lafiya. Tun ranar na fara wannan ansan magani, na ji sauƙi wallahi.
To maganin Ana baki shi kamar a bisa ga naira nawa ne misali?
Na gode ma Allah. Ko sisi.
Eh? Faɗan masu kallo eh.
Ko sisi da ba an sana ba.
Ke ɗauki kamar tsawon wani lokaci kina karɓar magani kyauta?
Wata 2.
Wata 2. Duka kullum in kinka zo kyauta aka baki. To akwai godiya da zaki yi ma ita gwamnati da ta ce a baki magani kyauta?
Na gode, Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Ƙarshen wannan rahoton kenan, Khadija Hussaini Digi, labaran IMS daga jihar Kebbi a Najeriya.
Kiki kaka ana wata ga wata yau ake yin ta ramamme ya tsokani maye na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV wato Information Management Service Birnin Kebbi korama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.